Yayan uwa, abinda mu ta kumsa ciko ne ga huɗubar da ta gabata nan da sati 2 da suka wuce, shine akan hanyoyi waɗanda idan aka bi su za a ci nasara game da tarbiyya ta musulunci. Mun ji tun daga abu na ɗaya, na biyu, na uku, har muka zo na biyar, har muka zo ga na shidda, wanda muka ce insha Allah saboda lokaci huɗuba ta gaba za mu zo mu ƙara maimaita su da bayanin waɗansu abubuwan ma ƙari a kai. Yayin uwa musulmi, mu sani yana daga babban al'amari wanda yana daga cikin kula da uwaye ya kamata su yi game da abokanan 'ya'yansu, kamar yadda muka ambata cewa yau da yawa za ka samu uwaye suna ƙoƙarin tarbiyya a cikin gida, amma a nan waje abokanan 'ya'yansu na warware abin da suke ƙullawa. Wannan yana da babban al'amari, yana da mahimmanci cikin tarbiyya. Duk yanda za ka yi ka kula su wane ne abokanan 'ya'yanka, su wane ne abokanan 'ya'yanka, da suwa suke zama, ina suke zuwa, ina suke dawowa. Wannan kuma ba maza ba mata. So da yawa za ka ga wasu ba su cika kula ba da tarbiyyar ɗiya maza, sai a ga ai namiji duma inda ya shiga. A'a, ko shi akwai haɗari, musamman a wannan zamanin. Ka san ina ɗanka yake zuwa, ina yake dawowa, su wane ne abokanansa. Wannan yana daga cikin babban al'amari da ya kamata uwaye su kula da shi. Bal wannan ma yana zamantowa wajibi game da duk mai tarbiyya, domin ka sani aboki tabbas yana da tasiri cikin abokin shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buga mana misali game da aboki, game da wurin zama na ƙwarai da ma abokin. Sai manzo Allah yake buga mana misali, yace misalin aboki na ƙwarai da misalin wurin zama na ƙwarai kamar misalin mutumin da yake sai da turare ne. Mazamni na ƙwarai da abokanai na ƙwarai kamar mai sai da turare ne. In dai mai turare ya zo wajenku, in ma dai ya saida muku ku saye, ko za ku amfana, za ku ji ƙamshin nan, ko kuma mi, ko kuma ya ba ku, ya ɗaɗɗo sana muku ga hannuwa ku sunsuna. Haka ne ko ba haka ba? Ko kuma mi, ko bai baka saye ba kuma bai lata nama ba, la shakka in ya zo ya zanna wurin ku sai kun ji ƙamshi, kun amfana kenan. Amma misali na mummunan aboki, kamar ka je makera ne, ba wai zuwa makera aibi ba ne, kamar ka je makera ba dalili, inda ake ziga-zigi. Lokacin da makeri yake ziga-zigarsa ya sa wani ƙarhe, ba mamaki wannan ƙarhen da ake ƙonawa yawayin shi ya dinga tashi, ba mamaki yana da wani abu mai ɗoyi tare da shi, dole sai ka ji wannan warin in ka je makera. Ko kuma in ma ba a yi sa'a ba, wani wayi, wani gawai, wani ɓalɓashe na wannan ƙarhen ko ma na gawai ya taso ya tulligare ka, kayanka su toye. Haka ne ko ba haka ba? Ko dai ka ji mummunan wari ko kuma ya toya maka kaya. To haka misalin mummunan aboki yake, haka misalin wurin zama mummuna yake. Ba ka dai zuwa ka tashi haka nan. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake misalta mana wannan shine misalin aboki na ƙwarai da mazamni na ƙwarai da kuma mummunan aboki da mummunan mazamni. Idan mutum yana da abokanai mutanen banza kuma ana ganin shi tare da su, to la shakka shi ma mutumin banza ne. Shine Bahaushe yake cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ko kenan wajibi ne ya ‘yan uwa mu kula da ‘ya'yanmu idan suka yi ta ina suke zuwa, musamman wannan lokacin da muke ciki na yanzu an koma makaranta. Ko wajibi ne duk mahaifi ka san amfulwa ɗin ‘yakka. Ma'ana amfulwa shine tsarin karatunsu tun daga sati, kullum a wani lokaci ne suke karatu, a wani lokaci ne ba su da karatu. In kuma ba ka wannan, to shi kenan akwai miyagun abokai.
Kuma kun sani jama'a, mummunar ɗabi'a ta yi gaugawa a ɗauke ta sama ga kyakkyawar ɗabi'a. Sai ka kula. An je makaranta yau kuna da premier heure, deuxième heure, trois, to shi kenan. Yanzu daga nan baki da karatu, to maza in ganki gida. A'a, baki da premier heure, baki da deuxième heure, trois, to shi kenan waɗannan lokutan kina gida. Lokacin da za ki je karatu sai ki je. Musamman ɗalibai 'ya'ya mata, 'ya'yan uwa, hada su mazan. Akwai lokacin da babu karatun saboda rashin kula na uwaye. Kawai yarinya an hito daga kai kana nan gida ka saki baki tana makaranta, a tana can tare da abokan banza. Kalaba ta biye musu, wata rana sai ta biye musu, sai mummuna al'amari ya kasance, sannan kuma ka koma kana dahe-dahe. A'a, ka kula, ka sa ido. Haka nan 'ya'yan naka ma in sun taso daga makaranta, sun taso ina ne suke zama, su wane ne abokan zamansu? Idan ka ga 'ya'yanka na zama na da abokai 'yan shan shalisha, 'yan shan waccan mi take ba shi kama a kai ga shalishe shisha, to kakka yarda, hana shi, can ba wurin zaman ka ba ne. Na'am, a kana ganin shi duk wani mutumin banza, wajibi ne ga uwaye su nisantar da 'ya'yansu daga duk abin da zai zamanto zai bata musu ɗabi'a. To wannan yana da kyau 'ya'yan uwa mu kula. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa shi almar'u ala dini khalilihi, mutum yana bisa addinin masoyinsa, yana bisa addinin abokinsa. Baka ga in abuta ta kai abuta ba, hatta kaya iri guda ake yi. To duka wannan yana da kyau ka kula, mu kula ya ku ƴan uwa. Abu na gaba daga cikin hanyoyi na tarbiyya waɗanda za a ci nasara yau, sai ka kula da wayoyin 'ya'yanka. Kada ka ji kunya wai ɗiyarka, a'a to ba ni wai, in ma ta kai dole sai ta ɗauki waya ɗin. Menene cikin wai? Saboda yau ire-iren waɗannan abubuwan sun watsu a cikin al'umma, kuma ɓannarsu ta yawaita, kuma abu ne wanda ba ka iya sani sai tare da bincike. Ko ɗiyanka ne samari, ka dinga kula da wayoyinsu. In ba haka ba yanzu yaro ya lalace maka ba tare da ka sani ba. Wannan ire-iren waɗannan wayoyin, waɗannan wasa'il ga su nan yau, yaro sai ya ɗauki abin shi yana tare da ita cikin gida, in za hita ma da ita ya hita, baka san me ke ciki ba, baka san mugun abin da ke ciki ba. To wajibi ne uwaye mu kula akan wannan. Ka lura hatta antan antan da muke sawa cikin gidaje, wajibi ne ka tsaya uba ka lura me ake kallo. In ma dole sai ka sa, bale ma ba dole ba ne ko in akwai wata buƙata masa buƙata ta gaske na cewa sai an sa ɗin, to ka tabbatar me ake kallo. Dukkan waɗansu tashoshi na sharri ka rihe su, ka bar tashoshi na alkhairi waɗanda za a samu karatu a ciki, ko karatu na lahira ko karatu na duniyance, in dai za a amfana, ba tashoshi na baɗala ba, tashoshi na ɓanna. Wajibi ne duka waɗannan uwaye mu kula a cikin wannan. Kadiba yadda yara suke ɗauke da wayoyin nan cikin hannunsu, ya tai ya shiga, yana nan gida amma yana can gidan giya, yana nan cikin gida amma ina yana can gidan giya. Kamar yaya? Daga nan cikin gida zai dinga jawo bala'o'i da wai ya shiga inda yake so, lokacin da yake so. Wannan ya 'yan uwa, duk yanda muke ganin cewa akwai ƙamna da so ga 'ya'ya, mu dinga barinsu da waɗannan manyoyin wayoyin, wallahi ba su ba ne. Hatta karatun hana su yake yi, ba su yi. Madadin su yi amfani da su wurin wani research na wata matar da aka karantar da su, research na wata mada da aka karantar da su, ya yi bahasi. In ɗan Franco Arab ne, la'alla yana da mada ta tarbiyyatul islamiyya, to ya tsaya ya shiga a cikin irin maktabata shamila ya ƙara ma kanshi ilimi, ba wannan ba ne gabansu. In ɓangaren bokon ne, la'alla yana da matar ta tana ba shi wahala, ko fizi ko wane ne, ya shiga domin ya ƙara samun tazawudil ilm, ba wannan ba ne gabansu. Kawai shige-shige wuraren banza, wuraren raye-raye da sauransu da sauransu. To wannan dole ne uwaye mu kula.
Mu kula sosai game da ire-iren waɗannan abubuwan. Kada ka rudu da wanda za su cewa ka tsananta. A'a, ba magana tsananta ba ce. A'a, a yi bincike, a sa ido. Allah ka taimaka mana. Ya ƴan uwa, yana daga cikin hanyoyi na cin nasara a cikin tarbiyya ta musulunci, uba ya zamanto abun koyi ga 'ya'yan shi, uwa ta zama abu koyi ga 'ya'yanta. Ba yiwuwa kai uba kana baɗala kuma ba ka ɓoyewa gaban 'ya'yanka. Da Allah, mi kake koya musu? Mi kake so su yi? Kai ne wani bi ma kai ne za ka ba yaro kuɗi, je sayo mini taba, ka ce mai ya sha taba shi ma. Haka ne ko ba haka ba? Ka ga shi gobe ya ɗauki karan taba. Kuma ka lura da yaro, duk abin da ya ga gidansa na yi, wallahi tallahi ƙoƙari yake koyi shi. In uban shi malami ne, to shi ma za ka ga malantar yake so, ko ba haka ba? Duk sannan in muka dawo ɓangaren uwaye mata, ki zamanto abin koyi ga 'yarki wurin gaskiya da amana, wanda da yawa waɗannan uwaye mata suke ɓata tarbiyyar 'ya'yansu. Yau da kaga ana samun matsaloli a gidajen armi, wallahi tallahi cikin kashi 100, kashi 99 yana da alaƙa da uwayensu mata. Bata tarbiyyantar da ita tarbiyyar da ya kamata ba, ba tarbiyyantar da ita ba ya ake zama gabanta, tana ganin da take ma ubanta. Yo, ita ma gobe in ta je haka za ta ma wancan. Ko kuma ba amana, tana gani ita uwarta ke kwalwa abincin ubanta ta ba da aje a saida. Mi ta koya mata ita ma? Baki zamanto kuduwa ba, baki zamanto abin koyi ba. Tana ganin miyagun ɗabi'u. Idan muka dawo wajen hatta sutura, ke uwa wai zaka ga ita ta yi ƙoƙarin sa hijabi, amma yau wata munasaba ta kama, ko wani biki, ko dai wani shegantaka, wai shi kenan ita tare da ita za a ta da ɗiyar ba hijabi. Wannan tarbiyya ce kika ba ki? Baki zamanto abin koyi ba. Ko kuma uwa gaban ɗiyanki su ga kina rere kin sawa, mi kika ce musu yi? Kai uba, yaranka suna ganin ka, kai ne can wurin belet, kai ne gidan balo, ana kuwace kuwace, ana wane ne, mi kake koya musu? To so ake uba da uwa su zamanto abin koyi ga 'ya'yansu. Kada ka shiga cikin al'amari ko cikin jama'ar da Allah subhanahu wa ta'ala yake zargin su, kamar yin lokacin da Allah yake zargin Bani Isra'il. Allah yake cewa: "A ta'amuruna nasa bil birri?" Yanzu ku dinga umurtan mutane da kyawawan ayyuka, wa tansawna anfusakum, ku kuna barin kawunanku, alhali wa antum tatluna alkitab, kuna karanta littafi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake mai hikaito mu magana Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, yake ce ma mutanensa: "Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an." Ba ni nihin ni in hana ku aikata abu dan ni in maye in ɓoye koko in zo ni ma ina aikatawa. A'a, in uridu illa al-islah mastata'at. Abinda nake nihi gyara gwargwadon iyawata. Da haka ya ƴan uwa, haka Allah subhanahu wa ta'ala yake zargin wannan sifa. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu, lima taquluna ma la taf'alu?" Ya ku wanda kuka yi imani, dan mi kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Ɗiyanki suna gani sallah bata dame ki ba, sai kin ga dama ki tashi ki. To mi kike koya musu? Su ma abin da kike koya musu kenan. Yayan uwa musulmi, wannan a taƙaice abin da kutubar mu ta kumsa a kulasan magana. Dan haka dai ya ƴan uwa, wannan kutuba kashi ne na biyu na waccan kutuba. Allah Maɗaukaki ka taimaka mana game da tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ka shirya mana da 'ya'yanmu shirya ta musulunci. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala, matasanmu maza da mata, Allah ka shiryar da su zuwa riko da addinin musulunci. Allah ka maido da hankulansu zuwa ga riko ga addinin musulunci. Ya Allah ka shirye mu da 'ya'yanmu. Allah ka ba mu 'ya'ya nagari, waɗanda ka ba mu kuma Allah ta'ala ka shirye su. A ƙarshe ina da saƙo wanda mun sani a wannan masallaci tun kafin ya zama masallacin Juma'a, nan da shekarar da ta kai 20, muna da wani kwamiti wanda yake kula da malaman ƙauye tun daga malami guda asalin. Bayan da aka mai da wannan masallaci na Juma'a, aka yi shawara tare da kwamitin masallaci, wannan neman taimako mu maido shi ran Juma'a da ta ƙarshen wata.
Wanda da can asalin ana yin shi ne duk bayan magariba idan ƙarshen wata ya yi, tun masallacin nan yana ‘yan runwa ga wanda ya sani. To bayan da aka maida shi ranar Juma'a, to sai zamanto ranar Juma'a ta ƙarshen wata, duk kowace Juma'a akan tashi a yi bayani game da neman taimako. To sai zamanto kuma abin da ake samu bai taka kara ya karya ba. Saboda lokacin da ake ma bayanin galiban nan al'umma ba su zo ba, kasan al'adarmu galiban sai an fara huɗu ba mutane su zo. To wannan tasa kuma sai cece ku ce na jama'a kuma ba iya ma jama'a. Kasantuwar wasu na ganin ana tara miliyoyi. Sai muka ce to gaskiya nan neman taimakon ɓanna sunan shi yahi unhwanin shi yawa, a tsaida shi. Tare da shawara na kwamitin masallaci muka tsaida. Muka ce to amma ga wata hanya. Duk wanda yake jin zai iya taimakawa, to hanya buɗe take. Akwai kwamiti da aka buɗa, mutum ya rubuta sunan shi da ƙarshen wata zan ba da kaza. To tun da muka yi kuwan nan, ina ga abin nan har yau ya ƙi kankama. Har yau ya ƙi kankama, duk da akwai bayan Allah, Allah ta'ala ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Akwai daga cikin bayan Allah wanda tun yana ba da jika 5 har yanzu ya kai jika 30 yake badawa. To amma dai al'amarin wallahu musta'an, da haka muke ƙara tunatar da jama'a. Asusun nan yana nan buɗe. Malaman nan da ake kaiwa karkara su karantar suna da buƙata su ma na a ɗan masu ihsani, domin ba ka iya biyan malami mai karantarwa. Da haka har yau kamar yadda muka ambata, masu kula da kwamitin nan da rubuta suna da karɓa akwai Alhaji Abdullahi Bazabarmi, akwai kuma mataimakin cikin wannan aikin Alhaji Zabairu. Sannan kuma idan mutum ya ga bai san su ba, to ya zo duk lokacin da ya zo nan masallaci bayan kowace sallah zai iya samun su ko kuma ya samu liman. Wannan shine saƙona. Allah subhanahu wa ta'ala ka taimaka mu. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.